Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Shin kun san za ku iya sanya wayarku ta ɗauki hoton wanda ya sace ta tare da location ɗinsa kuma ta turo muku shi ta cikin Gmail ɗinku? Tabbas za ku iya saita wannan abin a wayarku. Wannan abu ne mai sauƙi, wato a ɗauki wayarka kuma ta ɗauki hoton wanda ya ɗauka, sannan kuma ta turo maka location ɗin da yake, wato daidai inda yake a wannan lokaci za ta turo maka shi tare da hotonsa a lokacin da ya yi ƙoƙarin ɗaukan wayan nan. Saboda haka a cikin wannan bidiyon insha Allahu za mu nuna muku yadda za ku yi wannan saitin domin ku ba wayarku tsaro. Ba fata ake ba, ko da tsautsayi ya sa wayarku an sace, to insha Allahu za ta turo muku da wato hoton wanda ya sace wayar, sannan kuma da location ɗin wajen da yake. Kun ga kenan wannan abin insha Allahu zai taimaka, sannan kuma abu ne mai kyau mai muhimmanci da ya kamata kowa ya saita shi akan wayarsa saboda gudun irin wannan matsala. Ko da a ce ba fata ake ba, ko an sace ta ko wani abin dai, to za ta turo maka hoton wanda ya ɗauka, sannan kuma ta turo maka wajen da yake. To in Allah ya taimaka sai ka ga cikin ikon Allah an yi ƙoƙari an gano, saboda wani lokacin mai bi ma na gida ne ko mai bi ma wanda ka sani ne, to kaga sai a samu wayar insha Allah. Saboda haka yanzu za mu nuna muku yadda za ku yi wannan setting domin ku samu wannan damar za ta ɗauki hotonku ta turo muku shi ta email ɗinku. To da farko dai ku fara shiga Google Play Store kamar yadda kuke gani, sai ku shiga Google Play Store na wayarku, sai ku shiga wajen search, sai ku rubuta Crook Carter, gashi kamar haka, sai ku danna kansa kamar haka. Bayan kun rubuta Crook Carter za ku ga gashi ya fito, to sai ku danna, sai ku yi install ɗin shi wannan application ɗin. Saboda haka sai ku danna install, daga nan sai ya ba ku damar da zai install. Dududu baya fin wato 6 MB ko 7 MB, ba shi da nauyi kenan. Kun ga za ku iya sauƙe akan wayoyinku. Sai abu na biyu da ya kamata ku nema shine Gmail ɗinku. Ku tabbatar kuna da Gmail, kun ɗora shi ko da a wata wayar ne. Ko da ba ku ɗora shi a wata wayar ba, to ko da abin ya faru za ku iya ɗora shi a wata wayar domin idan an turo muku hoton da location ɗin ku gani. Kun ga kenan za ku iya ɗora shi a wata wayar. Saboda haka Gmail da kuma shi wannan application. Bayan kun ɗauko wannan application ɗin yanzu sai ku buɗe shi kamar yadda kuke gani, sai ku danna open ɗinsa. Bayan kun danna open sai ya kawo muku cikin nan kamar yadda kuke ga. To nan shine ɓangaren zaɓar yare, sai ku iya zaɓar English ko wani yaren ne da kuka ga kun fi saurin ganewa. To mu za mu yi amfani da English ne. Daga nan sai ku danna start ɗin nan. Bayan kun danna, daga nan zai kawo muku wannan wuri kamar yadda kake ga. To nan shine shi yanda abin yake, shine zai ɗauki hoton ne kuma da location ɗin yayin da aka yi attempting na password ɗin wayar taka. Wato kun san ko da misali an sace waya, wani zai iya gwada cewa bari ya gwada fitar da security. To da zarar ya yi attempting in ba daidai ba, to za ta ɗauki hotonsa kuma da location kuma sai ta turo cikin Gmail ɗinka. Gmail naka already dama misali ko ka ɗora a wata wayar daban, to tana ɗauka in minute za ka ta turo ma shi cikin wannan Gmail ɗin naka kenan. Kaga kai kuma da ka buɗe za ka ga hotonsa, sannan kuma za ka ga location ɗin da yake. Da haka sai ka taɓa wannan na farko kenan, za ka zaɓa idan ya attempting sau ɗaya ne ko sau biyu ko sau uku ko sau biyar. To amma abin da ya fi za ka yi amfani da sau ɗaya. Da zarar ya gwada pin ba daidai ba sau ɗaya, kawai ta ɗauki hotonsa. To da zarar haka gashi nan. To daga nan sai ta kawo maka kyamara, wato ka ba wa application dama ya yi amfani da kyamarar wayarka, sai kawai ka danna allow. Sai ka buɗe kenan, za ta kawo maka wannan abin, sai ka danna use wannan while using the app, wannan na farko kenan, sai ka danna kansa. To daga nan ka gama saita kyamarar ka kenan, sai ka yi next gashi nan. Daga nan za ta kawo, za ta yi amfani da location ɗinka, shi ma kar ka damu, sai ka buɗe shi, sannan sai ka danna nan wurin. So za ta kawo maka wannan rubutun, sai ka danna OK. Bayan ka danna OK za ta kawo ma nan, sai ka zaɓi wannan na farko, daga nan sai ka koma baya, back kenan. Za ga nan wurin ya koma ya kunnu, daga nan sai ka yi next kamar haka. Bayan ka yi next, to daga nan yanzu sai ta kawo maka email address ɗinka. Ka ɗora email ɗin da kake so wanda za ana turo maka, to sai ka danna nan. Bayan ka danna sai ka danna continue. Daga nan za ta yi searching ta kawo maka jerin email ɗin da kake da shi. Saboda haka sai ka duba ka ga wani email kake so ka ɗora a kai. To misali mun zaɓi wannan, daga nan sai mu danna wannan. To daga nan email ɗinmu zai allowing, da haka za ta wannan abin za ta gama wannan dai loading ɗin. To daga nan za ta ba mu damar ga email ɗin namu, sai mu danna continue. Bayan mun danna continue, to daga nan shi kenan, gashi nan email ɗinmu ya hau. So wannan kenan. Daga nan sai mu danna next kamar haka. Bayan mun danna next sai nan enable notification. Shi kuma notification idan misali abin ya yiwu a yi notification idan ka ga dama ka iya buɗe shi, idan ka ga dama ka iya skip. To bana so na buɗe notification kawai. So zan danna skip kamar yadda kuke gani. To daga nan sai ta kawo min nan. Shi nan abin da take nufi shine battery optimization ko optimization. Shi amfaninsa shine ko da a ce batirin naka ya yi ƙasa da ko 1%, ai 15% ne, za ta iya aiki, application zai iya aiki. So sai ka danna manage. Bayan ka danna manage sai ka danna allow.
To ko da batirin ba shi da wayar taka ba caji sosai, to za ta yi maka ko da ba caji sosai application ɗin zai yi aiki. Da haka sai ka buɗe shi kamar yadda na yi. Daga nan sai ka danna next kamar haka. Daga nan sai nan wurin da aka rubuta activate now, sai ka danna activate. Bayan ka danna activate, za ta kawo ma nan inda za ta ce wato activate this device, sai ka danna. Bayan ka danna, za ta kai ka, ƙila za ta iya kai ka admin na wayarka domin ka ba application dama ya zama yana aiki a matsayin admin, to sai ka ba shi dama. Da haka ba shi da matsala, sai kawai ka yi next kamar yadda kake gani. Bayan ka yi next, to gashi za ta sa try it now, wato ka gwada a yanzu yanzu kenan idan kana so ka gwada, ko kuma take me to the app, ko ta kai ka cikin application. Da haka za mu yi try now. Idan ka danna nan, to kai tsaye za ta shiga key kenan. Kun ga gashi nan na danna. To gashi yanzu za ta buɗe. To amma yanzu bari mu buɗe security namu. So saboda ƙila screen ɗin yawwa bai ma wannan ba. To mun fidda daidai, amma yanzu da ban fidda daidai ba, to da a nan za ku ga ta ɗauka mana hoton. Ga nan, please, picture will appear here, zai buɗe nan. To amma mun buɗe daidai. Da haka yanzu za mu iya sake fitowa saboda mun riga mun kunna application, sai muyi haka, sai mu sa ta a key misali. Mun sa ta a key, sorry, ina zuwa. Mun sa ta a key haka, to sai mu sake pin ɗin ba daidai ba. Saboda haka bari ku gani. Gashi yanzu ban sani ba ko tana recording ɗin, mun sa pin ba daidai ba. Daga nan sai mu danna good, to kun ga error. To yanzu haka ta ɗauki hoto, sannan kuma ta tura location zuwa Gmail ɗinmu. Saboda haka yanzu zan fitar security. Yawwa, zan fitar security. Na fitar, na shigo. Yayin da ta ɗauke ɗin nan, ta bani dama na sa security ba daidai ba. Saboda haka ta ɗauki hotona, sannan kuma ta tura location zuwa Gmail ɗina. Saboda haka yanzu zan dawo cikin Gmail ɗina, ko da a wata wayar ne, da zarar wayar tana nan dai na ɗora, zan ga Gmail ɗina sun turo min saƙo. Saboda haka yanzu zan duba Gmail ɗin da na yi wannan abin da shi. Don haka gashi nan yanzu na buɗe Gmail ɗin nawa, wato gashi nan idan muka danna sun turo mana saƙo. Gashi nan kun ga someone try to unlock your Tecno CI7 waye, gashi nan. To kasancewar wajen da nake da duhu shi ya sa hotona bai nuna a nan ba. Amma nan a nan zan ga hoto. Sannan ga location ɗina gashi nan, C2 WR plus Y Haɗeja, ga zip code Jigawa, Nigeria. Gashi nan komai da komai, ga adadin mitar da za a yi kafin a zo wajen da sauransu dai haka. Sannan open in Google Map, wato a buɗe location ɗin a Google Map. Nan da a ce ba a waje da yake da duhu yake ba, to a nan za ku ga hoton wanda ya try na wayar taku. Ga lokacin da aka yi, ga komai da komai nan. Don haka yanzu da zarar mun danna wato wannan wurin open in Google Map, to idan muka danna za ta kai mu Google Map yayin da za mu ga location ɗin. To kun ga ainihin location ɗin da nake a halin yanzu, kun ga gashi Haɗeja, wanda idan muka yi zooming haka za mu ga gashi nan, wato Hikima TV, ga shagon mu nan gashi nan Sinicom Creatives, okay, Sinicom Group Haɗeja, gashi nan location ɗin da nake kenan, current location, recent view, gashi nan, nan ma duka dai nan duk zagagen inda nake ne. Wannan wajen da yake jan nan shine ainihin location ɗin da nake kenan a halin yanzu. Saboda haka ko da mun wannan ɗinsa idan muka ya gama zooming, to gashi nan dai. To nan shine ainihin location ɗin da nake, kun ga kenan ta nuna gashi nan Haɗeja waye, duk dai inda nake kenan. Idan da zan danna start, za ta fara starting na adadin yanda za a yi. Gashi nan duka dai wannan location ne da sauransu, gashi nan duk kuna gani. To wannan dai shine yanda za ku bi domin Ku gano hoton wanda ya ɗauki wayarku sannan kuma da location ɗinsa yayin da aka sace wayar taku. To ina fatan an fahimta, saboda haka wannan abu zai taimaka sosai. Don haka duk mai buƙata sai ƙoƙari ya ajiye shi akan wayarsa saboda tsaro. Ba fata muke ba, Allah Ubangiji ya tsare kowa daga faɗa hannun masu satar waya da sauransu. Allah ya sa mu dace, na gode.